Za mu so mu ji cikakken suna da kuma matsayi.
To, sunana Tijjani Shehu Adamu, kuma ni official reporter ne, ko kuma a Hausance ni mai rahoton ayyukan zaman majalisa ne a nan Majalisar Dokoki ta Jihar Kano.
To, kasancewar Malam Tijjani, wannan ƙungiyar tana da rissa a jihohi da kuma ita kanta ƙasa. Gashi duk shekara ana gudanar da taron 'yan ƙungiyar, wato wa'innan ma'aikata na majalisar dokoki da kuma ta ƙasa gabaki ɗaya. Ana kuma yin shugabanci da wannan. Shin wane irin aikace-aikace kuke yi a zaurukan majalisu, yadda mai masu kallo za su fahimci cewa ga irin aikace-aikacen da kuke yi da kuma yadda kuke gudanar da ayyukan?
To, alhamdulillah, mu aikin mu a majalisa aiki ne da yake kusan zan iya cewa mu ne ruhin majalisa. Saboda inda aka zauna a majalisar dokoki, duk abin da 'yan majalisu suka tattauna suka faɗa a zauren majalisa, muna rubuta shi a takarda, mu buga shi a aji. Ko da tari ɗan majalisa ya yi, alhakinmu ne sai mun rubuta wannan tarin da ya yi. Wannan shi ne a taƙaice aikin wannan ɗaukar rahoto na zaman majalisa da yake.
To, kamar ko da yaushe, bana ma wannan ƙungiya taku ta ƙasa ta gudanar da taro a birnin tarayya Abuja. Shin ya taron ya gudana?
To alhamdulillahi, a duk shekara ana yin wannan taro na ƙungiya, ana samun wata jihar a je a zaɓi wata jihar da ta ɗauki nauyi ko kuma a majalisar tarayya. To, Allah cikin ikonsa a wannan shekarar sai kasance a majalisar tarayya aka yi. Mun samu halarcin mutum uku daga cikin ma'aikatanmu, duba da yanayin yadda yanayin ƙasar tamu yake. To alhamdulillah, da daraktanmu da abokin aiki na Abdulkarim Ahmad Rufa'i da kuma ni kaina Tijjani Shehu Adamu, mun samu mu muka wakilci majalisar dokoki ta jihar Kano a wajen wannan taro. Kuma taron an yi shi ne na matsayin kwana 4, daga Litinin zuwa Alhamis. A taƙaice abin da ya faru kenan a wajen wannan taro.
To, a taron za mu so mu ji me aka tattauna a taron, ko kuma wane irin abubuwa ya kasance a wajen wannan taro.
To a wajen wannan taro gaskiya wakilai sun zo daga jihohi, duka jihohin Najeriya, kuma kowace ya chapter, yan kuwa turancin nawa na sako turanci ana magana Hausa, to amma dai a kowace chapter ta majalisa, da kowane ɓangaren majalisa, kowace majalisa jiha da take a faɗin Najeriya, ina nufin jihohi 36 na Najeriya, kowace majalisa ta tura wakilcinta, kuma kowane wakilci ya je da yanayin aikin inda suke gaba gudanar da aikinsu a wajen wannan majalisa. Sun nuna 'yan uwa a ragowar 'yan uwa, an dudduba, an nazarci ayyukan kowa da kowa, waɗanda suke da ɗan wannan a aikinsu sun duba, na waɗanda suke aikinsu yana nan lafiya lau sun gyaggyara, wanda suke da 'yan kurakurai kenan. Kuma a cikin wannan tattaunawa da ake yi, Allah cikin ikonsa sai kasance mu majalisa jihar Kano, sai kasance mu aikinmu ya fi na kowace majalisa fita.
Kamar ya aikin majalisar dokokin jihar Kano ya fi kowace na majalisa, kasancewa jihohi 36 ne a ƙasar nan, ga kuma birnin tarayya Abuja?
To akwai bayan shi wannan abu da muke kira rahoton zaman majalisa na yau da kullum da muka gabatar, mun gabatar da kundin littafin wannan rahotanni da muke yin sa duk shekara. Sa'annan mun gudanar da mujallar majalisa, mun gabatar da ita a wannan waje, wanda kusan zan iya cewa a duk taron majalisar jihar Kano ce kaɗai ta je da mujalla. Alhamdulillah, wasu jihohi sun je da kundayensu na shekara da rahoton yau da gobe. To amma gaskiya mu namu kundin rahoton shekarar da kuma mujalla da muke yi duk wata 3 a shekara, duk wata 3 na kowace shekara, that is quarterly kenan, ya saka majalisar jihar Kano ta yi fice fiye da ragowar majalisu, saboda gaskiya ban ga wata majalisa ta kawo mujalla ba, mun kaɗai muka kawo mujalla. Yana shi ya saka sun suka ga cewa ya kamata su ma ragowar jihohi su kwaikwayi tsarinmu, Su je wa da majalisunsu don su ma su ringa buga wannan mujallu da kuma tsarin wannan kundin shekara da ake haɗawa na zaman majalisa na wannan shekarar, su tara shi, su ma su tafi da irin tsarinmu, su ma su kwaikwayi tsarinmu, su ringa gudanar da shi a majalisunsu.
To, kasancewar abu ne ake da buƙata in aka ce ƙungiya ana samar da shugabanci. Shin dama jihar Kano tana da shugabanci ne a ita wannan ƙungiya ta ma'aikatan majalisun ƙasa?
Eh, gaskiya inda tsarin shugabancin yake, bayan shugabanci na ƙasa akwai kuma shugabanci na chapter chapter, ina nufin jihohi kenan. To mu a majalisar jihar Kano a chapter mu darakta, ko da ke a kowace majalisa ma daraktan wannan ɓangare shi yake zama shugaban wannan ƙungiya. Sa'annan to mu baya ga daraktan mu akwai Ishaq Adamu Indabawa, yana ɗaya daga cikin waɗanda suke riƙe da muƙami a chapter, da Aminu Idris Shitu shine sakataren mu, sannan Hamisu Abdulaziz Abba shine PRO ɗin mu. A wakilci na ƙasa kuwa, a iya sani na daga fara shi aiki na a majalisar dokokin jihar Kano har zuwa kawo yanzu, ban taɓa zuwa na ga cewa ban taɓa ganin wani, ba mu taɓa samun wakilci a shugabancin ƙasa ba sai wannan karo.
To ya aka yi wannan karan aka samu shugabanci?
To abin ne ƙalubalen ne ba ƙarami ba ne. Amma gaskiya kasancewar mu mutanen Kano, kin san cewa ita Kano ita ce ruhin siyasar kusan Najeriya ma gaba ɗaya. Kuma mun fito daga gidan siyasa, duk da ƙarancin wakilci da muke da shi a wajen, mu uku ne, ba yawa ne da mu ba. To amma da muka je sai muka cewa ya kamata mu gwada musu mecece siyasa kuma ya siyasar jihar Kano. Kuma wannan gwajin siyasar jihar Kano da muka yi musu, muka samu muka yaƙo zukatan ragowar mahalarta wannan taro, har aka yi ba mu kujeru guda biyu. Don alhamdulillah gaskiya tun da muka ce za mu tsaya takara a wannan kujerun, ba ma wani wanda ya nemi takara a kujera. An samu kujera.
Kun masu kwarjini kenan?
To kwarjini muka yi musu, ko kuma a tsarin aikinmu ne saka haka, ko kuma iya siyasar mu ce, ko irin bayanan da muka yi musu ne muka gamsar da su. Na iya cewa ko da komai aka ko wani ka ɗauka a wannan yayi. Amma babban abun shine kasancewar mu Kano ta yi fice akan komai, kuma a matsayin mu na 'yan Kano, wakilan Kano, duk inda muka je muna gwadawa, mu gwada ƙarfin wannan ɗin mutan Kano, kuma alhamdulillah ta yi tasiri.
Ba ka ganin cewa kar ku zama irin magori wasa kanku da kanku ɗin nan?
To ba magwaro wasa kanmu da kanmu ba ne. Kamar da na gaya miki, ita Kano ta yi fice, kuma in kika duba kika ga a duk tsarin siyasa na ƙasa da yake faruwa, tun yanzu lokaci na siyasa, kuma gidan 'yan siyasa muke aiki. In kika duba kika ga cewa duk tsarin siyasa na ƙasar da ki ga mutanen Kano in ba a tsince su a nan ba za a tsince su a can. A taƙaice ma dai siyasar ƙasa ita kanta ba ta tafiya sai da mutanen Kano.
Misali, yanzu magana nan da Bahaushe yake cewa zama da maɗaukin kanwa shi yake kawo farin kai. Shin kana ganin tunda kuna gidan siyasa, kuna tare da 'yan siyasa, shine kuma har yasa kuka zama gwarazan da har kuka iya tsamo kitse daga wuta?
Eh, gaskiya akwai wannan. Tunda muna ganin da ake ta siyasa nan a gaban mu, duk da dai mu ma'aikatan gwamnati ne ba 'yan siyasa ba ne, amma ka san a kowane tsarin aiki akwai siyasa a cikinsa, a mu'amala ma akwai siyasa ta rayuwa. Tunda a addininmu na musulunci ya nuna mana cewa ita kanta mu'amala ma siyasa ce. To mun ɗauki wannan a matsayin mu'amala ce tsakaninmu da 'yan uwanmu na wasu ɓangarori na ƙasar nan. Kuma alhamdulillahi, kamar na gaya miki, kamar da ke ma ke yanzu kika gaya min cewa kike tabbata cewa zama da maɗaukin kanwa, tabbas zama da 'yan siyasa ya yi tasiri a matsayin da wanda shekara shekaru da yawa a majalisa na ga majalisu kala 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 kala, wasu sun zo sun tafi, wasu sun tafi. Ina cikin majalisa na ga an cire sifika an sa wani, an cire muƙami kaza an sa wani. To zan iya ce miki nan ma wani darasi ne na ɗauka na siyasa. Kuma na ɗan gwada wannan darasin da na ɗauka, na ga kuma ya yi tasiri gaskiya.
To wane muƙami aka rabauta da shi?
To alhamdulillahi, mun samu mukamai guda biyu daga nan majalisar dokoki ta jihar Kano.
Mun samu sakataren kuɗi na ƙasa wanda ni aka zaɓa. Sannan mun samu zonal coordinator na Arewa maso Yamma, wacce ta haɗa da jihohin Jigawa, Kaduna, Jigawa, Kano, Katsina, Sokoto, Kebbi da Zamfara.
Masha Allah.
Shi kuma wannan coordinator shi ne aka ba abokin aiki na, shi ne aka zaɓa abokin aiki na Abdulkarim Ahmad Rufai.
Masha Allah. A ƙarshe, wani godiya za a yi da kuma irin kira da za a yi ga sauran ma'aikatan wa'innan wurare domin ganin sun ƙara jajircewa wajen gudanar da aiki mai matuƙar mahimmanci da nagarta, wanda duk inda suka ji za su iya nuna kansu ba tare da shakka ko jin kunya ba, kan cewa sun san aikinsu kuma suna yin abin da ya kamata?
To, alhamdulillah, godiyarmu ta farko muna miƙa ta ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu rai da lafiya, muke numfashi, muke garawa, ba don mun isa wa don mun fi wasu ba. Sa'annan ba zan manta ba da shugaban majalisar dokokin jihar Kano, dole mu miƙa godiya ta musamman gare shi bisa yarje mana ma da aka yi muka je muka wakilci majalisar dokokin jihar Kano wajen wannan taro. Duk da cewa an turo mana da takardar gayyata ɗan ƙanƙanin lokaci, amma ya sahale mana majalisar ta ɗauki nauyin tafiyar mu muka je muka wannan. Godiya ta musamman da jinjina ga shugabana, darakta na, Alhaji Bashir Iso, wanda shi ma ya tsayewa tsayin daka ganin cewa lalle lalle sai mun yi wannan tafiya mun wakilci majalisar dokoki da jihar Kano a wajen wannan taro. Sannan ba zan manta da 'yan uwana abokan aiki na ba da ƙarfafa mana gwiwa da suka ringa yi cewa mu je. Dan gaskiya da farko har na fara sarewa, ina cewa to za a yi zaɓe, gashi mun wakilcin mu uku ne, ba mu da wakilci da yawa, za a yi mu je har mu samu kujera? To amma 'yan uwa abokan aiki suka ƙarfafa mana gwiwa, suka ce mu je mu yi duk abin da za mu yi. Mun nuna musu cewa mu Kanawa ne. A da ke haƙuri ko ta wasa Kanawa da kirewa. Muna musu cewa mu Kanawa ne, kuma muka je muka nuna haka da haka ba zan manta da abokan aiki na ba da fatan alheri da suka ringa yi mana har muka je muka dawo, da taya mu murna da suka yi. Su ma na gode, na gode, na gode. Allah saka kowa da alheri.
Kiran da muka ce kai game da mutanen da suke aiki a irin wa'innan wurare na majalisa don ganin inganta aikinsu.
To, a gaskiya aikin majalisa aiki ne da yake da matsi, aiki ne da yake da, zan ce miki, is a delicate work. Sai dai ku haƙuri na ɗan sako yara sako miki turanci. Delicate yana nufin aiki ne da yake kaman ƙarau, kayan ƙarau ne shi a hannu. Dole sai mutum ya yi taka tsantsan da yadda tsarin aiki yake, kasancewar 'yan jam'iyyu daban-daban sun zo kuma suna ta muhawara a zauren majalisa, wani zai faɗi ga yadda yake so, wani zai faɗi ga yadda yake so. To sai mun kasance masu haƙuri da yanayin aikinmu kuma mu zama masu jajircewa, saboda duk abin da za ka yi a rayuwa muka jajirce ba, gaskiya ba za ka gan shi ba. Kuma alhamdulillahi, Allah ya taimake mu, majalisar dokoki ta jihar Kano tana da haziƙai zakakuran ma'aikata da suke da jajircewa, duk abin da suka sa a gaba sai sun kai shi ga gaci. To kusan ɗan kiran na dai zama matashiya ce kawai ga raguwar abokan aiki cewa mu ƙara zage dantse mu yi fiye da abin da muke yi a da, don ganin cewa mun cimma gaci a harkar aikin mun fitar da majalisar mu ta dokokin jihar Kano daga kunya, mun kuma ɗaga martabarta a idon al'ummar duniya.